'Yan kasuwa suna ta tururuwa zuwa matatar man fetur ta Dangote domin saro man fetur. Masha Allah, idan ba ku manta ba, matatar Dangote ta ƙarfafa matsayinta a matsayin babbar cibiyar rarraba man fetur a Najeriya bayan rage farashin man zuwa naira 699 kan kowace lita da kuma sauƙaƙa mafi ƙarancin adadin saye daga lita miliyan 2 zuwa lita 250,000. Matakan sun ja hankalin 'yan kasuwar man fetur a faɗin ƙasar, inda ake samun fiye da motoci 1,000 da suke ɗaukar man a kullum daga matatar. Kamfanin ya kuma ƙaddamar da tsarin garantin banki na kwanaki 10 domin tabbatar da wadatar kaya ba tare da tsaiko ba. Shugaban rukunin Dangote, Aliko Dangote, ya ce manufar kamfanin ita ce samar da makamashi mai rahusa kuma mai sauƙin samu ga kowane ɗan Najeriya. Yana mai jaddada cewa aikin matatar ya fi karkata ne akan bunƙasar ƙasa fiye da neman riba. A nasa ɓangaren, ƙungiyar 'yan kasuwar man fetur masu zaman kansu ta Najeriya, wato IPMAN, ta yi kira ga mambobinta su riƙa sayan man daga matatar Dangote, tana mai tabbatar da cewa ba za a samu ƙarancin man fetur ba, duba da yadda ƙungiyar ke riƙe da sama da kashi 80 cikin 100 na kasuwar sayar da mai a ƙasar. Tun muna fata Allah maɗaukin sarki ya ƙara kawo mana sauƙi a ɓangaren man fetur a Najeriya. Haka zalika, za ku cewa INEC ta gana da ɓangarori biyu na PDP da ke ikirarin shugabancin jam'iyyar. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, INEC, ta gana da ɓangarori biyu na jam'iyyar PDP a hedikwatar ta da ke Abuja. Taron na da nufin warware rikicin shugabanci da ya daɗe yana addabar jam'iyyar ta PDP. Shugaban hukumar, Farfesa Joash Amupitan, ya ce INEC tana da alhaki bisa ga kundin aikinta ta shiga tsakani wajen warware matsaloli da ke cikin jam'iyyun siyasa, musamman gabanin zaɓen ƙananan hukumomin Abuja da kuma zaɓuɓɓukan gwamna a Ekiti da Osun da za a gudanar. A cikin tawagar kwamitin gudanarwa na ƙasa da Kabiru Turaki ke jagoranta akwai shugaban kwamitin amintattu, Sanata Adolphus Wabara, da tsohon gwamnan jihar Neja, Dr. Mu'azu Babangida Aliyu, da sauran manyan jigajigan jam'iyyar. Shi ma kwamitin gudanarwa na ƙasa da Abdulrahman Muhammad ke jagoranta yana tare da Sanata Samuel Anyanwu, Captain Umar Bature da wasu da dama. To muna fata Allah maɗaukin sarki ya kawo ƙarshen wannan fafatawa tsakanin mabiya jam'iyyar PDP. Haka zalika, za ku cewa majalisar dattawa ta amince da naɗin sababbin shugabannin hukumar NUPRC da kuma NMDPRA. Majalisar Dattawan Najeriya ta tabbatar da naɗin Oritsemeyiwa Amadori Sewo Eyesan a matsayin babban darakta na hukumar kula da harkokin man fetur ta ɓangaren upstream ta Najeriya, wato Nigerian Upstream Petroleum Regulatory Commission. Haka kuma majalisar ta tabbatar da Sa'idu Aliyu Muhammad a matsayin babban darakta na hukumar kula da ɓangaren haƙo man fetur, wato midstream da kuma downstream ta Najeriya. An tabbatar da waɗannan naɗe-naɗe ne a zaman majalisar bisa shawarwarin kwamitocin haɗin gwiwa na majalisar dattawa akan ɓangarorin upstream da downstream da gas. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya naɗa Eyesan da Aliyu a ranar Laraba ta wannan mako domin cike guraben da suka samu bayan murabus ɗin tsofaffin shugabannin hukumomin guda biyu. Wasiƙar neman amincewar majalisar daga shugaban ƙasa ta isa majalisar dattawa a ranar Alhamis. An hanzarta aikin tantancewa tare da kammala shi cikin sa'o'i 24.